Sama sun yarda dan sun ba shi shugabancinsu. Ƙwararren shugaba ne shi. Maƙiya na sama sun yarda dan sun ba shi shugabancinsu. Wani aiki ne na ɗauko zan yi cikin siffa ta tatata. Labarin shugabancin ma'aiki zan bayar a waƙata. In faɗi tsarin da ya zo da shi da yadda ya na siffanta, ya sarki na ka inganta. Ka sa kuma shugabanni idan sun ji ba sa ki koyi ba. Ya zo da tsari na shugabanci a ciki babu sa'insa, ya fara ne a farko da adalci a cikin iyalinsa. Da shi ne shugaba yana taya sa aiki shi da kayansa, mutuno lokacin wafatinsa. Sai dai matan suka amince ya yi jinya gun Aisha babba. Hakana a cikin sahabbansa sansan bai fifita wancan ba, baya bambanta kansa da su kuma shine shugaba duba. Duba sanda aka yi ginin gwalalo bai ja gefe ya zauna ba, bai ce kaiwa na daune ba. Kai har ya koki da dama shi bai ki zuwa a gwabza ba. Sannan tsarin diflomasiya ma bai kau da kayi ba. Sulhu Hudaybiya ma yana ciki ko baka gane aikin ba. Cikin taushin hali da rarrashi ba da sifar uquba ba, bai ci mutunci da zagi ba. Kai har maƙiyansa sun shaida adalci shugaba babba. Ya zo ya samu duniya ba komai in ba su yaƙi ba. Ba allafa bai na ƙulubihim ba wai ga iya musulmin ba. Baya fifita ‘yan uwa na in ba a gurin jihadi ba, in an mar uzuri yana karɓa. Ya ba kowa haƙƙinsa ba sai iya ‘yan jam'iyya ta yi ba. Laƙad kana lakum fi rasulillah uswa tana zaune. Bai taɓa siya ƙoshi ba kuma wannan duk dan al'umma ta ne. Bai taɓa kwana da sisi ba cikin gida nasa shi imami ne, koyi da shi kun ga wajib ne. Duk rikicin duniyar nan idan aka bi shi ba za a ƙara ba.